Mutum ya gama aiki ya tara kusan miliyan 6, miliyan 7 har zuwa miliyan 10. Amma sai a ɗauki miliyan 2 a bashi, shi kenan sai kuma a ringa ɗauko 30,000, 25,000 ana bashi duk wata. Bayan shekaru 10 kawai sai a yanke shi. Saboda dama lissafin zai mutu ne bayan shekaru 10 da gama aiki. Bayan shekaru 10 sai a yanke shi a daina bashi. To wannan abin ya tayar min da hankali, saboda in za a yi adalci kamata ce su ma shugabannin suna saka tsari iri ɗaya da ragowar waɗanda suke ƙasa, amma ba sa ciki. Sojoji su ma a baya an saka su a cikin wannan tsari, suka bore suka ce ba sa so, su ma aka cire su.
Wasu za su yi zargin cewa Ɗan Bello da Omoyele Sowore suna son su fito da wannan zanga-zanga ta tsafin 'yan sanda domin samun goyon bayan 'yan sanda, ko da su ma misali wata rana sun faɗa hannun 'yan sanda za su ce a ai mun nemi haƙƙin ku da sauransu, mun nemo muku haƙƙi, ko da kun gama ritaya dai ku samu tausayi daga wurin ƙananan 'yan sanda.
A to ai kaga mu mutane ne da muke rajin cewa ya kamata a yi daidai, to ko ba za mu je mu ringa karya dokoki ba da har za mu shiga hannun 'yan sanda. Babban abin shine mutum ya ɗaga murya inda ya ga ba a yi daidai ba, mutum kuma ya yi ƙoƙarin ya fafutuka ya raji domin a yi adalci ba tare da tsoro ko sassautawa ba.
Shafukan sada zumunta na ci gaba da ɗaukar zafi dangane da wata zanga-zanga da ake ƙoƙarin yi a makon da za a shiga, kamawa daga ranar Litinin, ta police protest. Shin me wannan zanga-zanga ta ƙunsa da take da alaƙa da neman ma 'yan sanda 'yanci? Ina kuma aka dosa kuma ya za a yi ta? Waɗannan wasu kenan daga cikin abubuwan da za mu tattauna, kuma baƙonmu na yau shine Dr. Bello Galadanci, wato Ɗan Bello, ɗaya daga cikin jigajigan waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga. A Ɗan Bello, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Zahraddeen.
Zanga-zanga ta police protest. Me ma ya kawo ga samun wannan wato zanga-zanga?
To gaskiya na farko dai tsarin fanshan 'yan sandan ne yana da matsala. Mutum zai yi aiki shekaru 35, yana shiga daji, yana zama a cikin rana, yana aiki irin mai haɗari. Amma idan ya gama aiki sai a ɗauki naira miliyan 2 a bashi. Sannan a ringa binsa da naira 25,000 ko 30,000 kowane wata ana miƙa masa bayan sadaukar da rayuwa. Muna gani wannan abin da ake ba su ya yi kaɗan, wannan abin da ake ba su ba mutuntawa ba ne, kuma abu ne da zai kashe waɗanda suke aikin gwiwa da waɗanda ma suke sha'awar aikin 'yan sanda. Shi kuma ɗan sanda yana da matuƙar muhimmanci a al'umma, musamman wajen kawo tsaro. To ku kaga idan har ana so mutane su shiga cikin wannan aikin domin su sama jama'a tsaro, amma suna ganin yadda raguwa suke ƙarewa a cikin wahala, tashin hankali da baƙin ciki, to kaga ko al'umma za su samu rashin tsaro, za su shiga cikin matsala. Shi yasa muke gani duk da cewa ba lallai ba ne a ce 'yan sanda suna da farin jini yadda ake buƙata, kuma ba su ƙyale kowa ba, amma ya kamata a ce mun taso mai musu wannan gwagwarmaya, saboda idan har suka samu ci gaba kuma aka gyara wannan tsarin fansho, to al'umma za ta samu sauƙi musamman akan ɓangaren tsaro.
Kafin ƙoƙarin wannan zanga-zanga ka fitar da fayafayen bidiyo daban-daban inda kake nuna munin wannan al'amari. Kamar cikin duk bayanan da ka tattaro, wani abu ne kai ka gane cewa ya fi muni, wani wato bayani da ka gani a ƙasa ya yi muni dangane da yadda ake tauye haƙƙin su tsaffin 'yan sanda?
To abin da ya fi muni shine ka san adalci shine yake zama kamar zare da yake riƙe al'umma. Idan babu shi ko al'umman nan watsewa za ta yi. To akwai shugaban rundunar 'yan sanda IG da mataimakinsa da wasu na kusa-kusa waɗanda suke su ne manya-manya a rundunar 'yan sanda. Su ba sa cikin irin tsarin fanshan da ake saka ragowar ƙanana a ciki wanda ake ce mishi CPS, Contributory Pension Scheme. To shi wannan tsari dama daga cikin albashinsu ne kowane wata za a ringa yanka ana tarawa a wani abu da ake cewa RSA, Retirement Savings Account. Kuma za a ringa tura masa da alert a ce an cire 20,000 ko 30,000 ko 40,000 daga cikin albashin ka an saka a wannan. To sai ka ga mutum ya gama aiki ya tara kusan miliyan 6, miliyan 7 har zuwa miliyan 10.
Amma sai a ɗauki miliyan 2 a bashi, shi kenan, sai kuma a ringa ɗauko 30,000, 25,000 ana bashi duk wata. Bayan shekaru 10 kawai sai a yanke shi, saboda dama lissafin zai mutu ne bayan shekaru 10 daga gama aiki. Bayan shekaru 10 sai a yanke shi a daina bashi. To wannan abin ya tayar min da hankali, saboda in za a yi adalci kamata ce su ma shugabannin suna tsari iri ɗaya da ragowar waɗanda suke ƙasa, amma ba sa ciki. Sojoji su ma a baya an saka su a cikin wannan tsari, suka goyi suka ce ba sa so, su ma aka cire su.
Bidiyon da ka riƙa saki daban-daban haka, wannan bai wadatar ba har sai an tafi zanga-zanga wadda a baya-bayan nan muke ganin ana yaɗawa cewa za a yi ta?
Eh, gaskiya ya kamata a yi ta, saboda ita zanga-zanga ce ta lumana, kuma muna so ne mu jawo hankulan su 'yan majalisu, mu jawo hankulan shugabanni, kuma mu jawo hankulan al'umma akan cewa wannan matsala fa da yadda ake tunanin ta abin ya fi haka tsamari. Dan za ka ga daga cikin waɗanda za su zo wannan zanga-zanga yawanci dattijai ne, ba su ma da ƙarfi sosai, wasu ba su da lafiya, wasu kuma za ka ga mata ne waɗanda mazansu sun rasu ko yara waɗanda iyayensu duk sun rasu a cikin aikin 'yan sanda. To ya kamata a jama'a a gansu, don in ba ganin su aka yi ba, ba za a fahimci irin lalacewa da ruɓewa wannan yanayi da ake ciki ba.
Na ga hotonku da kai da Omoyele Sowore, wato ɗan gwagwarmaya ɗin nan na kudancin Najeriya, kuma duka kun ce kamar kun haɗa ƙarfi domin neman ma waɗannan tsaffin 'yan sanda haƙƙinsu. Kamar mecece hikimar haɗa ƙarfi da shi Sowore?
To duk dai abu ɗaya muke so mu jawo hankalin jama'a a kai da shugabanni, kuma tun da wannan abu ne wanda duk muna da ra'ayi guda ɗaya a kai, kaga ya kamata mu haɗu mu ƙara wa juna sani, sannan kuma mu san menene za mu yi a wannan rana da kuma yadda za mu taimaka wajen gani an kawo ƙarshen wannan tsari da 'yan sandan ba sa so, kuma an ba su abin da ya kamata a ba su, kuma an tsaftace aikin 'yan sanda, an ƙara masa albashi, an gyara tsarin fanshan, sannan waɗanda su kuma akwai haƙƙinsu ko sun rasu da a samu a baiwa iyalansu. To shine abin da dama ya sa muka haɗu kuma muka tattauna.
To ya kuka shirya gudanar da ita zanga-zangar?
Ai ba wani wannan ba ne, abin da za a fara yi shine za a je ƙarfe 7 na safe, za a je gaban headquarter na rundunar 'yan sanda. Daga nan za a yi tattaki a tafi majalisar tarayya. Shi ma a nan za a je, shi kenan a yi magana, a yi shi a cikin kamala, a yi shi a hankali kwance, mutane su ga abin da yake faruwa, 'yan jaridu za su zo daga ɓangarori daban-daban, su ma a samu a yi magana da su domin a isar da wannan saƙo da ake so a isar. Muna fata su 'yan majalisar dattawa da majalisar wakilai za su amince da sababbin manufofi waɗanda za su yi garan bawul ga shi tsarin fenshon na 'yan sanda.
To har yanzu a ranar Litinin ɗin ne za a yi ita wannan zanga-zanga ko za ta wuce ranar Litinin, misali a ce ba ta kwana ɗaya ba?
Ba ranar Litinin kawai za a zanga-zanga.
Kuna da kiyasin mutanen da za su zo haka a wurin zanga-zangar?
A ba mu da kiyasi, amma muna gani za su kai sama da 1,000.
To amma abin da wani zai ce, kamar ya batun tsaro, kun tanadi tsaro na rayukan ku da su kansu 'yan sandan?
Insha Allah, kuma an sanar da hukumomi akan cewa za a an rubuta takardu, an baiwa duka hukumomi da ofisoshin da ya kamata a ce an ba su domin su san cewa ga abin da za a yi kuma ga yadda aka shirya yinsa, kamar yadda kundin tsarin mulki da doka tanadar.
Kamar misali su tsofaffin 'yan sanda da suka ritaya kaɗai kuke gayyata su zo wurin wannan zanga-zanga, koko dai har mutanen gari, koko watakila ma wani ma dai wanda da yake da sha'awa?
Tsofaffin 'yan sanda da kuma duk wanda yake jin cewa an yi ana masa rashin adalci yana so ya ga an gyara, ɗan ƙasa na gari, duk wani wanda yake da kishi, shi ma ana gayyata shi zai iya zuwa. Amma fa abu ne za a yi na lumana, abu ne za a yi na zaman lafiya, abu ne za a yi na wayarwa, abu ne za a yi na jawo hankali, ba na hauragiya da tarzoma da tashin hankali ba.
Me kuke son zanga-zangar ta cimma?
Eh, muna so a yi garan bawul ne ga tsarin fenshon 'yan sanda. Ya zama an cire su daga wannan tsarin na contributory pension scheme, an samu musu tsari na musamman kamar da aka sama wa sojoji, wanda zai ringa ba su pension, sai ringa tara masa haƙƙinsu kuma yana ba su.
Yadda ya kamata ba, wannan da yake wahalar da su ake ɗan ɗifara masu kuɗi, kuma mafi akasarin kuɗaɗen su zuma ba su samu ba har su mutu.
Ne saƙonka ga wato 'yan sanda ɗin da iyalansu da ma jama'an Najeriya da suke kallon abubuwan da ke faruwa?
To, saƙona gare su shine mu ci gaba da ƙoƙari muna ɗaga muryoyinmu. In Allah ya so yadda za a sami irin canjin da ake buƙata, shugabanni za su yi abin da ya kamata yadda za a kawo ƙarshen wannan wahala. Su kuma rogo 'yan sanda waɗanda suke aiki, ku duba ku ga irin mutane da yawa sun wasu suna cewa ba sa so su shiga su nuna goyon bayan saboda ba sa jin daɗin yadda kuke tare da su. Muna fata za su ga canji. Muna fata idan kuma aka samu aka zartar da waɗannan manufofi a majalisu, to za a fara kula da mutane da ya kamata, da irin abubuwan da jama'a suke cewa ana yi musu na cin zali, za a ga an kawo ƙarshen haka. Shine abin da muke fata.
Wasu za su yi zargin cewa Ɗan Bello da Omoyele Sowore suna son su fito da wannan zanga-zanga ta tsafin 'yan sanda domin samun goyon bayan 'yan sanda, ko da su ma misali wata rana sun faɗa hannun 'yan sanda za su ce a ai mun nemi haƙƙin ku da sauransu, mun nemo muku haƙƙi, ko da kun gama ritaya dai ku samu tausayi daga wurin ƙananan 'yan sanda.
A to ai kaga mu mutane ne da muke rajin cewa ya kamata a yi daidai, to ko ba za mu je mu ringa karya dokoki ba da har za mu shiga hannun 'yan sanda. Babban abin shine mutum ya ɗaga murya inda ya ga ba a yi daidai ba, mutum kuma ya yi ƙoƙarin ya fafutuka ya raji domin a yi adalci ba tare da tsoro ko sassautawa ba. Jira, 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 jira.
DW Hausa, Hausa, Hausa.